Daga cikin darasin da muke so mu yi a yau shine darasi na abin da ya shafi a ashabu sha'abi, dangane da abin da ya shafi itatuwa waɗanda suke da tasiri akan warkar da cututtuka wanda suke alaka da cutar da yake jiki da kuma cutar da yake alaka da ma na aljanu. Shi yasa muka zo da wannan takarda, wadda wannan takarda an samu wani babban malami ya tattaro addu'o'i wanda ya tabbata cikin shari'a, kamar yadda yake cewa wannan takarda na addu'a: wa hadhihi ta'awudhatu wad da'watu war ruqa yu'aliju biha min as-sihr wal 'ayn wa mass al-jan wa jami' al-amrad, fa innaha ruqa jami'atun nafi'atun bi idhnillahi ta'ala. Yace hakika irin waɗannan kalmomi addu'a ne, tofi ne, kalmomi ne na neman tsari, suna maganin aljani, suna maganin sihir, suna maganin kambun baka da kowane irin ciwo, domin addu'a ce da tofi da aka samu daga harshen Annabi Muhammad. Wannan addu'a na farko akwai kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jinya, jinyar da ya kai ga manzon Allah har sahabbai suka ce alamomin rama sun bayyana a jikin Annabi. Cikin mafarki sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, sai ya zo ya koya wa manzon Allah wannan addu'a. A sanadin wannan addu'a da aka koyar da Annabi Muhammad, Allah ya warkar da ciwon da yake damun manzon Allah. Sai mala'ika ya ce masa: bismillahi arqiq, Allahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfik. Wannan tofi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka koya masa, ana gama karanta masa, cutar da take jikin Annabi na sihiri sai Allah ya warware ta. Shi yasa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummina Aisha, tace babu wata cuta da zai shiga gidan Annabi Muhammad face manzon Allah ya karantar da iyalansa ko ya karanta musu. Shine Allahumma rabban nas adhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Wannan yana da mahimmanci kowa ya koya ma iyalansa. Tace duk lokacin da manzon Allah ya tofa ko ya karanta ma iyalansa, cutar da yake damunsu sai Allah ya warkar da su. Addu'a kusan ta ƙarshe, addu'a ce da aljanu suka yi mitin dan su kai hari su cutar da Annabi Muhammad. Har ɗaya daga cikin aljanun ya ce ya yi tanadin garwashin wutan da zai ƙona fuskan manzon Allah. A take a lokacin Annabi yana tafiya cikin jeji, cikin tsakanin duwatsu, bai san abin da ke faruwa ba, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu ta fuskar wahayi. Mala'ika Jibrilu ya zo ga manzon Allah. Me mala'ika ya ce wa manzon Allah? Sai ya ce: ya Muhammad, qul, ya annabin Allah ka ce. Manzon Allah ya ce: me zan ce? Ya ce: kai dai ka ce. Sai ya ce: to ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa dhara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya Rahman. Sahabin da yake ba da jawabi ya ce manzon Allah na kammala karanta addu'an, aljanin da suke zo da su cutar da manzon Allah, Allah sai ya halakar da su tamkar da abin da Allah ya mutanen da Allah ya ce tarmihim bi hijaratin min sijjil, gaba ɗaya suka ƙone. Shi yasa malamai suka ce waɗannan addu'o'i, duk cutar da ya shiga gidanka da iyalanka, in ka riƙe wannan addu'a Allah zai fitar da shi. Shi yasa ciwo ne gagara, shi yasa a wani abu ake zargi yana damun mutum, a kai ne rayuwanka yi maka yawa, ka rasa abubuwan da kake yi, lizamci karanta wannan addu'a. Kana da zaɓi biyu, za ka iya samun ruwa na sama, ka yi tawassuli da waɗannan addu'o'i tun da sunan Allah ne, kace fa ina neman tsari da sunan Allah cikakku, duk abin da Allah ya halitta Allah zai kare ka daga shi. Sai ka yi tawassuli ka karanta waɗannan addu'a, babu adadi, ba wanda yake ba da sharaɗin adadi sai Annabi Muhammad. To sai ka karanta, in ka gama karantawa sai ka ɗauka, sai ka sha, sai ka shafa jikinka. Sai malamai suka ce to shi irin waɗannan addu'o'i ba aljani ba, ba sihiri ba, cutar da ake fi tunanin yafi damun al'umman yanzu shine cutar al'ainu da alhasad, shine cutar kambun maka da hasada. Ita kuma cuta ce wadda ni'ima ke sanya a yabe ka. Allah ya maka wata ni'ima, baka azkaru na safe, baka azkar na yamma. Shi yasa wasu malaman suke ganin cewa mafi yawan mutanen da suke da cutan kambun baka, cutar hasada, suna da alaka da shedanun aljanu a jikinsu. Shi yasa aka ce duk mutumin da cutar kambun baka ta same shi, za ga al'amuransa suna rikirkicewa. In yana gaba sai ga yana baya, In ɗalibi ne kaga karatun na baya, in mace ce kaga auren ya gagara, in mai arziki ne kaga shiririta ya zo, ko da kuɗin baya, amma sai ga da ya mai da hankali akan harkar sana'a, to da kuɗin da yake samu ya fi haka. To irin waɗannan addu'o'i su ake so a kambun baka da cutar hasada mutum ya riƙe shi.